Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na huɗu, wanda marubuciya Khalisat Haidar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya Hamisu Breaker da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, su yi gaggawar dannawa domin kada wannan labarin ya dinga wuce su. Ga waɗanda suke so a karanta musu labari ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta Gmail ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Aliyu ya zuciya ya tashi ya nufi ƙofa. Faruk ya miƙe ya bi bayansa har gun mota ya raka shi. Aliyu ya shiga ya tada motar ya ce, "To sai na dawo aboki, ka kula min da yarana." Faruk ya ce, "To Allah ya tsare, ya sa ka taho mana da tsarabar mata, ko da baturiya ce, wallahi dan na gaji da ganin ka babu aure." Ɗan murmushi Aliyu ya ce, "To Abba." Faruk ya ce, "Allah kuwa, Abban ma da ya gaji ya zuba maka ido ai yanzu. Ni wallahi da ma kawai kafin ka dawo su ɗaura ma aure da koma wace ce. Ga Hanan nan, ga mace har mace, tana son ka amma ka yi sai kai tai mata jan aji, kana jiran Iman aljanarka ko? Ni wallahi ko Salma ce ma a haɗa ku, ko kuma gwara Hanan ɗin sau dubu a kan Salma." Aliyu bai ce komai ba don har ya ɓata masa rai, ya ja motarsa kawai ya bar wajen Faruk ɗin, shi kuma kawai ya tsaya yana zuba mai dariya. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Tunda Khadija ta shiga ɗaki ta sa ki ba ta sake leƙowa falo ba, kusan awa 1.5 kenan. Ita dai ta ga abin da ya ishe ta. Khalil ta ji ƙanwarsa ta kira shi da shi kowa. Kwafa ta yi ta juya zuwa ga side ɗin gadon da take kwance. Kallon agogo ta yi a hankali ta ja wayarta da ke gefenta. Ta gama danna namba ta kai kunne. Muryar Nani ta ji. Bayan sun gaisa ne ta ce, "Nani, Umma fa?" Ta ce, "Umma na tare da baƙuwa ne." Ta ce, "To zan kira ta zuwa anjima." Nani ta ce, "Ga su Sudais." Khadija ta ɗan buɗe ido ta ce, "Boy, ya kake?" Shiru ta yi tana sauraron abin da twins ɗin ke gaya mata, duk jikinta ya yi sanyi sosai. Shiram ya ce, "Hello aunty, kina ji?" Ta limshe ido ta buɗe cikin sanyin murya ta ce, "Eh soja na, amma dai ba ku ji ciwo ba ko?" Shiram ya ce, "Eh, ba mu ji ba. Uncle ne ya fito ya zo ya dudduba mu, sai da ya tabbatar ba mu ji ciwo ba tukunna." Ta katse shi ta ce, "To ya yi mai kyau, amma kuna addu'a kafin ku fita?" Duk suka ce, "Eh, muna yi." Ta ce, "To ko da yaushe ku dinga tabbatarwa kun yi addu'ar fita daga gida kafin ku tafi, da kuma lokacin da za ku dawo, kun gane?" Suka ce, "Eh, insha Allah anti." Ta ce, "To ku ba wa Nani waya." Ba musu suka kai wa nanin su wayar, ba su ɗau lokaci suna magana ba. Ta yi mata sallama ta ajiye wayar. Duk da ta so magana da Umma, har lokacin hankalinta ya kasa kwanciya, miƙewa zaune ta yi a hankali. Ta kasa ma yadda da rashin yaran da take yi. Tunanin hakan ne ya sa hawaye ya cika idonta, ta riƙe kai tana jin dama ta gansu kusa da ita, kusa da su a yanzu haka. Ita kanta bata san wani irin soyayyar yaran ba ne ya dirar mata a lokacin tun daga shekaru 2n da suka wuce. Bayan da kamar yadda ba ta son mutuwarta, haka ba ta son ta kasance tare da yaran da ita.
Amma yanzu kuma abin ya canja zani. Allah ya san yanzu ba ta da kamar su a duniyan nan gaba ɗaya. Ya kamata ta so su. Ji ta yi kamar za ta yi zazzaɓi ne ta koma ta kwanta, nan barci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai kusan magariba. Bayan ta idar da sallah ne ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali tana leƙen falo. Babu kowa a falon kamar yadda ta yi tunani, ta ƙarasa ciki a sanyaye a ranta ta ce, "Ai da ka zauna ka jira ni." Ta isa gun window ɗinta ta sa muƙulli, tana kallon tire ɗin abincin da ta kai ma Fatima ɗazu. To shi ya kawo ya ajiye kenan ɗazun. Ta buɗe filet ɗin da ke rufe ta ga da sauran dankalin da ta soya, da alamar Fatima ba ta ci da yawa ba. Ta ɗau tire ɗin ta wuce kicin. Zubarwa ta yi duk da muryarsa da ta ji a baya ba ta leƙa ba, har ta gama abin da za ta yi ne ta bar kicin ɗin. Missed call ɗin Vanessa ta samu a wayarta ta mayar da kiran. Bayan sun gaisa Vanessa ta ce, yau ma tana ta jiranta. Murmushi ta yi ta ce, "Sorry, na yi baƙuwa ne shi ya sa. Kuma baƙuwan ma ta zo ba tare da tsammani na ba." Vanessa ta ce, "To shi kenan, sai gobe." Daga haka Khadija ne ta katse wayar ta ajiye. Daren ranar ba ta samu bacci mai tsawo ba, don da ta yi ta za ta farka. Ƙarfe 3 tana ta zaune har lokacin ta kasa baccin bayan ta idar da sallah. Tashi ta yi ta wuce kicin don ɗiban ruwan Lipton ta sha ko za ta iya karatu. Kamar an ce ta ɗaga kai ne suka yi ido huɗu da shi da zaune. Da tarin littattafai a gaban shi yana sanye da siririn farin gilas. Ta cikin gilas ɗin yake kallon ta. A hankali ta sauke idonta ta gama abin da za ta yi ne ta kashe wutar kicin ɗin ta wuce. Har gari ya waye idonta biyu kamar wacce ta sha wani abu. Shayi ta iya sha da safe bayan ta shirya ne ta bar gidan misalin ƙarfe 7:30 don wucewa makaranta. Gaba ɗaya ranar ba ta da walwala a makaranta ma. Bayan la'asar tare da Vanessa suka taho gidanta kamar yadda ta buƙaci su je. Suna gama cin abinci Khadija ta tafi ta yi wanka ta bar Vanessa a falo tana kallo. Bayan ta gama shiryawa ne ta ɗau waya ta shiga kiran Umma. A hankali ta gaishe ta bayan 'yan sakwanni ta ce, "Umma, yaushe su Sudais za su zo yi min hutu ne?" Umma ta ce, "Gobe ne ai hutun nasu zai fara su ma na makaranta." Ta ɗan yi shiru sannan kamar mai tsoron magana ta ce, "To dama Umma don Allah da sai su taho guna su da Nani su yi hutun a nan don Allah." Umma ta ce, "Saboda rashin hankali ko?" Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Umma ta ce, "Shi hutun kwana huɗun ne za su kwashi jiki su taho har Ingila." Khadija ta girgiza kai ta ce, "To shi kenan Umma, ki yi haƙuri." Umma ta katse wayar tata. Misalin ƙarfe 6 suna zaune waje da Vanessa ne suna duba wani material ɗinsu na karatu. Khalil ya buɗe ƙofa ya fito. Tirikwata da singlet ne a jikinsa tunda ta kalle shi sau ɗaya ta mayar da kanta ƙasa ba ta sake ɗaga kai ba. Ta ji Vanessa ta ce, "Good evening." Cikin cool voice ɗin shi ne ya ce, "Yaya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya saci kallon Khadija sai kuma ya juya ya koma ciki. Vanessa ta ce, "Wannan ba maƙwabcinki ba ne?" Khadija ta ce, "Eh." Vanessa ta zaro idanuwanta ta ce, "Gaskiya kyakkyawa ne, shi ma ɗan Najeriya ne ko?" Khadija ta nuna mata ƙofar flat ɗinsa ta ce, "Sai ki tashi ki je ki tambaye shi ai." Vanessa ta yi dariya ta ce, "Na tabbatar ma da hakan." Suna nan a zaune ne har kusan 10n dare. Khadija ta san ba don suna wajen ba da yanzu ya fito, sai ta ji daɗin hakan ko ba komai dai sun hana shi zaman waje. A ranta ta ce, ba don ba don ba ma da a nan za ta kwana a zaunen ai. 11 saura ne suka tattara takardunsu suka wuce ciki. Ai kam ko minti 8 ba su yi da shiga ba ta ji fitarsa. Missed calls ɗin Umma ta gani ne har biyu a wayarta da ke cikin ɗaki ta shiga kiranta. Bayan ta yi shirin kwanciya Umma ta ce, "Kin yi bacci ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Yanzu zan yi Umma." Umma ta ce, "Tun da ganin yaran kike son yi gobe za su biyo jirgi zuwa Abuja domin su samu bizansu na tafiya.
Khadija ta ɗan zaro ido ta ce, "A Umma, hutun ba yawa ai." Umma ta ce, "Ai kin san da ba shi da yawa ne kika ce su taho. Ki mana shiru." Shiru ta yi bata iya cewa komai ba har Umma ta katse wayar. Haranta ta ji daɗin abin da Umma ta ce, ta yi murmushi kawai ta kwanta haɗe da lumshe ido. Sa ga mu mun zo airport ɗin, shi ne maganar da ya ji. Ɗago kai Aliyu ya yi da sauri daga danne-dannen wayar da yake yi. Ya kaɗa kai ya ce, "To shi kenan Bilyamin, na gode." Daga haka ya buɗe motar ya fita. Yana riƙe da ƙaramin traveling bag ɗin shi. Cikin awa 2 ne da rabi sun shigo Abuja daga Kedi. Ko dan ya yi gudu ne? "Amin, na gode," amsar da Bilyamin kenan da ke masa Allah ya kiyaye hanya, ya bar gun ya nufi hanyar shiga cikin airport ɗin. Yana jin wayarsa na ƙara a aljihunsa, amma sanin wacce ke kiransa ya ƙi fito da wayar. Aliyu na ƙoƙarin ajiye ƙaramar jakarsa a sama bayan an shiga jirgi ya ji an taɓa shi. Juyowa ya da sauri lokaci ɗaya ya zaro manyan idanuwansa ya durƙusa yana kallon Shirem da ke masa murmushi ya ce, "Wow, handsome, mun sake haɗuwa." Shirem ya ce, "Eh." Aliyu ya juya ya ga ko da wani dangin nasa suka taho, ganin babu kowa ya ce, "Ya kake?" Washe haƙora Shirem ya ce, "Lafiya ƙalau nake uncle, kai fa?" Aliyu ya shafa kansa yana murmushi ya ce, "Ni ma haka. Ina ɗan uwanka?" Nuna masa Sudais da ke kusa da Nani tana buɗe masa kek ɗinsa a leda ya yi. Aliyu ya dinga kallon matar kafin ya ce, "Wannan ita ce mominku?" Shirem ya girgiza kai ya ce, "No, Nani ɗinmu ce. Mun bar momi a gida. Za mu je wajen antinmu ne a UK." Aliyu ya gyaɗa kai yana mamakin irin surutu da yaron na yaron, ga shi har insha Allah ma ya haɗa. Lokaci guda yaron ya burge shi, don ganin ba zai wuce shekara 5 ba. Ya kamo hannunsa ya ce, "Hakan ya yi kyau, waje ɗaya za mu tafi kenan, yaya sunanka?" Ya ce, "Sunana Shuraim Muhammad," cewar Sudais yana zaro masa ido. Aliyu ya ce, "Wow, to kai kuma fa, ya sunanka?" Ya ce, "Sudais Muhammad." Aliyu ya dafa kafaɗarsa ne ya ce, "Gaskiya ne yaran nan kun yi min." Miƙewa ya yi ya ji ana faɗin kowa ya ɗaura belt ɗin shi domin yanzu jirgi zai tashi. Tuni Nani ta taho tafiya da Shirem. Kafin Aliyu ya ce komai yaron ya ɗaga masa hannu ya ce, "See you uncle, sai mun haɗu, maybe in UK." Daga haka ya bi naninsa, Aliyu ya bi shi da kallo yana murmushi. Zaunawa ya yi a seat ɗin shi. Baturiyar da ke wajen ne tana murmushi ta ce, "Gaskiya yaran nan naka kyawawa ne." Ya kalle ta da sauri sannan ya kalli Shirem sai kuma ya ce, "Oh, na gode." Jirgi ya tashi Aliyu bai daina juya yana kallon kyawawan 'yan biyun ba har ya lura sun yi bacci a cikin 'yan lokuta ƙanƙani. Da yamma suka sauka a UK. Aliyu ya miƙe ganin twins ɗin duk bacci suke, ya nufi naninsu da ke ƙoƙarin tada su. Gaba ɗaya ya ce, "Bari in taimaka miki da guda ɗaya madam." Bai jira cewar ta ba ya ɗau Sudais don ya fi kusa da shi. Ya rungume shi yana riƙe da jakarsa ya nufi ƙofar fita jirgin. Nani ta bi bayansa da sauri tana riƙe da Shirin da har ya tashi. Sai da ya jira suka ɗau kayansu ne sannan ya samar musu taxi. Tuni Sudais ya buɗe ido yana kallon Aliyu da ya wani tsuke fuska. Aliyu ya saka masa murmushi yana kallon shi a hankali ya ce, "Yaya kake Prince?" Sudais bai amsa ba sai ma ƙoƙarin sauka da ya fara yi daga jikinsa. Hakan ya sa Aliyu ya sauke shi yana kallon shi murmushi yadda ke fuskar shi. Yana tafiya a hankali. Shirin da ke riƙe da Nani da ke ƙoƙarin saka jakar kayansa a cikin boot ɗin taxi ne ya ce, "Uncle, waje ɗaya za mu tafi?" Aliyu ya kalle shi sannan ya girgiza masa kai yana murmushi ya ce, "No." Godiya Nani ta yi ma Aliyu ta shiga taxi ɗin. Sudais ma ya shiga da sauri. Shirin kam sai da ya ɗaga ma Aliyu hannu ya ce, "To sai mun haɗu wani lokacin." Aliyu ya gyaɗa masa kai har lokacin bai daina kallonsa ba. Shirin na shiga ya rufe ƙofar motar.
Aliyu ya ɗaga masa hannu, shi ma ya ɗaga masa. Yana washe haƙoransa. Har taxi ɗin ya bar gun Sudais ƙin ɗaga masa hannun ya yi, sai ma ɗauke kai da ya yi. Aliyu ya kasa ɗauke idonsa a kan yaron. A hanzarce Khadija ma ta gama ɗaukan duk abin da ta san yaran nan suna so, sai da suka kusan sauka ne suka gaya mata. Lokacin ne ta je ta biya kuɗin kayan ta bar mall ɗin. Taxi ta samu ya kawo ta ƙofar gida, ta fito ta ba shi kuɗinsa sannan ta shiga ciki. Ko kaɗan ba ta ji daɗin tafiyar Vanessa ɗazu ba. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ne ta ji tsayuwar taxi, ta juya da sauri tana kallon gate. Bayan minti 2 ne ta hango twins ɗin, ai bata san lokacin da ta ajiye ledar hannunta ba. Ta nufe su, kamar yadda su ma suka nufo ta da gudu, durƙusawa ta yi ta rungume su. Gaba ɗaya suka ƙanƙame ta. Bari ma Sudais ita ma duk ta fi mai da hankali a kan shi. Kissing ɗin fuskarta suka shiga yi, Shirin kuma ya dinga ƙyalƙyala dariya yana kallon su. Ganin ba sake ta zai yi ba ne ta janye shi ta miƙe tana dariya. Ganin yadda Nani ta tsaya tana kallon su. Nani ta ce, "To ba mu kuɗi mu biya mai taxi, ba currency ɗin nan a tare da ni ai." Tashi tsaye ta yi da sauri ta buɗe jakarta ta ciro kuɗin ƙasar ta miƙa ma Nani. Kamar an ce ta waiga ta ga Khalil a tsaye a bakin ƙofar shi. Ta yi saurin ɗauke kai. Shirim ya zaro ido ya ce, "Anti, kin san me?" Hannunsa ta kama da na ɗan uwansa ta fara tafiya ta ce, "No darling." Ya ce, "Mun haɗu da wannan uncle ɗin da na baki labarin shi, ya taimake mu." Ta ce, "Wani uncle?" Maimakon ya ba ta amsa sai ta ga ya tsaya yana gaida Khalil da ke kallon sa har lokacin. Khalil ya yi murmushi. Ya ƙaraso wajen yana kallon yaron a hankali ya ce, "Ya kake?" Shirim ya zaro ido yana nuna masa wandonsa da ya yi sagging ya ce, "I am fine," amma tuni Khadija ta ja Sudais da shi dama bai ma da niyyar gaida Khalil ɗin suka shiga cikin falo. A ranta tana cewa ita kam ta shiga uku da Shirim. Sai sannan ta ce, "Wani uncle ne ɗan uwanka yake magana a kai?" Sudais ya yamutsa fuska ya ce, "Ni ma ban san shi ba." Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Waye?" Ya ma juya ya ƙyale ta. Ta langwaɓar da kai ta ce, "Saboda me?" Sudais ya buɗe hannu alamar bai sani ba. Ta ce, "To yaushe kuka haɗu da shi?" Sudais ya ce, "Shiram ne zai miki bayani." Daidai nan ne Shiram ya shigo tare da Nani, ya taho da gudu ya hau kanta. Ya ce, "Na yi missing ɗinki sosai, anti." Ta ɗaura lips ɗinta a kan goshinsa ne ta ce, "Amma na yi ma warning a kan ka daina magana da waɗanda baka san shi ba. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma baka daina ba. Wancan da ka gaisar a waje waye shi, ka san shi ne?" Ya zaro ido ya ce, "Ban san baƙo ba ne ai, ki yi haƙuri anti." Ta yi murmushi tana shafa kansa ta ce, "Ai baka san shi ba, ni ma ban san shi ba, don haka ka ga ya zama baƙo kenan a wajenmu." Sai a sannan ne Khadija suka gaisa da Nani tana tambayar ta hanya da Umma. Kicin Nani ta nufa za ta ɗaura musu ruwan wanka, Khadija ta ce, "Na riga na sa ruwan Nani, bari zan musu." Daga haka ta miƙe ta ja yaran zuwa bedroom ɗinta. Wanka ta yi musu ta wanke musu baki, sannan ta sa suka yi alwala suka fito. Ta saka musu kayansu ne suka yi sallah. A tare suka ci abinci da ta yi serving ɗinsu. Nani da ita ma ta kintsa a ɗaya bedroom ɗin ta fito ta tadda su a falo. Ta da abincinta da Khadija ta rufe mata. Nan su Shirim suka dinga ba ta labarin abubuwan da ya faru a makaranta. Ita ta yi kawai ta tallafe kanta ne. Tana kallon kyawawan yaran. Nani ta shiga ciki ne ta kwanta ta bar su a falon. Shida saura Sudais ya ɓata fuska ya ce, "Anti, ba mu ci indomi ba fa yau." Dariya ta yi tana kallon sa sanin irin soyayyarsa da indomi. Ga shi har ta miƙe ta ce, "To bari in dafa maka Prince."
Zan haɗa maka ma har da ƙwai kaji? Ya ce to shi kenan. Shirem ya ce ni gaskiya ba na son soyayyen ƙwai sai dai dafaffe. Ta ce to shi kenan duk zan yi muku. Daga haka ta wuce kicin ta bar su suna kallon cartoon a falon. Ta gama dafa indomie kenan tana zuba musu a plate. Kamar an ce ta kalli waje ne ta taga kicin ɗin. Ta hango Shirem tsaye a kan study table ɗin Khalil. Khalil ɗin na tsaye a gabansa yana murmushi yana kallon shi. Shirem kuwa sai bayani yake ta mai da hannunsa yana yi mishi magana. Ta wani haɗe rai ne ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta fita da a tsawace ta ce, "Me kake a wajen nan Shirem? Me yasa ka fita ba tare da izini na ba?" Sosai yaron ya tsorata ya shiga ƙoƙarin sauka ƙasa. Khalil ya sauke shi ya juya yana kallon ta a nutse. Da izini na ne ya fita madam. Ta wani ƙara haɗe rai. Shirem ya nufo ta da sauri kamar zai yi kuka ya ce ki yi haƙuri anti. Hanyar kicin ɗin ta nuna masa tana kallon shi. Ya shiga ciki da sauri Khalil ya shafa gemunsa ya ce to sannu mai ƙanne sai ki jira ki haifi naki tukunna. Ko kallonsa ba ta yi ba ta shiga ciki ta rufe ƙofar ta ɗau plate ɗin indomie ɗin ta fita. Bayan ta shiga falon ne a tsorace Shirem yake, ta ajiye abincin hannunta ta ce zo nan. Tasowa yana nufo ta ya ce ki yi haƙuri. Ta ce wa ya ce ka fita? Ya girgiza mata kai ya ce bal nake nema ne. Ta ƙara haɗe rai ne ta ce ka taho da bal ne? Nan ma ya girgiza kai a tsorace ta ce to me mutumin can yake gaya maka? Yana tambaya na suna ne da ni da Sudais. Shi ne kuma ya ce wane class muke. Kamar zai yi kuka ya ƙare ta ce idan ka sake fita gidan nan sai na zane ka. Me yasa ba za ka zama kamar ɗan uwanka Sudais ba? Sudais da ke kwance ya ce na ce masa kar ya fita ai sai ya ƙi. Ban san me yake damun shi ba ai. Ta ce ka dai ji me na ce maka idan ka sake fita sai ka ga abin da zan maka. Ya gyaɗa mata kai kawai ta ɗau indomie ɗinsa ta ba shi sannan ta ɗau na Sudais ta miƙa mishi. Ana magariba ne ta ja su suka wuce ɗaki bayan sun gama waya da Umma. Suna yin isha duk suka kwanta saman gado. Suna ta mata labarai kala-kala tana biye musu har bacci ya ɗauke su gaba ɗaya. Ta yi murmushi sanin ƙarfin hali ne irin na yaro kawai. Banda haka uban tafiyar da suka yi tun yamma ya kamata a ce sun yi bacci ai da wuri. Washegari bayan sun yi sallah brush kawai ta yi musu ne suka fito falo. Misalin ƙarfe 10 ta kunna musu cartoon ne tana kicin tana girka breakfast ta ji duk suna kiranta. Ta fito falon da sauri jin irin kiran. Khalil ta gani a tsaye a falon ya ɗaga Shirem da ke turjewa yana kiranta. Tare da ɗan uwansa da ke ƙoƙarin ganin ya sauko shi. Duk da hannunsa bai kai ba, Shirem ya ce anti kin ga zai tafi da ni. Na ce masa a'a. Khadija ta ɗaure fuska ta dai rasa abin da za ta ci. Ɗaya hannun Khalil ya sa ya ɗauki Sudais da ke ta jan shi. Ya sauke mishi ɗan uwansa shi ma ya ɗaga shi sama ya juya ya nufi ƙofa. Suna ta kwala mata kira. Nani ma ta fito tana kallon ikon Allah. Har ya fita da su Khadija bata ce komai ba. Nani ta yi murmushi ta ce, to fa sai ka ce dole. Ita dai Khadija tana tsaye har lokacin bayan wani lokaci ta ji duk sun yi tsit. Komawa kicin ta yi ta ci gaba da abin da take babu walwala. Ta kalli agogo ya fara ƙirga don kusan awa 2 kenan da ya tafi da su har yanzu shiru kuma ko motsinsu ba ta ji ba. Kasa daurewa ta yi ta miƙe ta yafa mayafinta ta fita waje a hankali ta murɗe ƙofar falon. Zaune ta gansu gaba ɗaya a falo sun sa shi a tsakiya yana game a laptop. Shirem na kwance kusa da shi bakin na har kunne yana cin burger. Yana nuna masa direction ɗin da zai bi a game ɗin. Sudais kuma yana daga gefensu yana cin indomie da ƙwai yana kallon game ɗin shi ma. Duk suka juya suna kallon ta Shirem ya ɓata fuska ya miƙe da sauri ya ce anti. Ya ƙi ya bar mu ne tun ɗazu mu tafi. Sudais ya jefa mishi wani kallo a hankali ya ce, ka daina ƙarya. Hari Shirem ya kai masa da ƙafa ya ce, ni kake kira maƙaryaci? Sudais ya ajiye abinci hannunsa ya miƙe kamar jira yake.
Khalil ya saurin janye Shirin, hakan kuma bai hana Sudais kai masa naushi a baki ba. Tana ganin haka ne ta ƙaraso da sauri a ruɗe ta durƙusa tsakaninsu ta riƙe Sudais ta ce, "Faɗan za ku fara yanzu?" Cikin kuka Sudais ya ce, "Ai shi ya fara, me zai dake ni da ƙafa?" Shirin da ke masa kukan shi ma ya ce, "Me yasa zai ce min maƙaryaci?" Kamar za ta yi kuka take kallonsa ta ce, "Ba kai ka fara haurinsa da ƙafa ba?" Duk wannan abin Khalil da ke riƙe da Shirin ɗin yana kallonta. Bai san lokacin da ya yi murmushi ba ya jawo Sudais yana kallon shi a hankali ya ce, "To ku yi haƙuri." Duk suka ƙi cewa komai sai suka ga ya rungume su gaba ɗaya ya ce, "To shi kenan, ba na son na ji ku gaba ɗaya kuna kuka." Sudais ne ya fara yin shiru sannan Shirin. Khalil na kallon su ya ce, "To waye babba a cikinsu?" Sudais ya nuna masa Shirin ya ce, "Ya yi kyau. To ka ce mai ya yi haƙuri." A hankali Sudais ya ce, "Ka yi haƙuri." Ya kalli Shirin ya ce, "Kai ma ka faɗa." Yana kumbure-kumbure ne ya ce, "Amma ai shi ya fara." Khalil ya haɗe rai ya ce, "Ba shi haƙuri yanzu." A hankali Shirin ya ce, "Ok, ka yi haƙuri." Khalil ya ce, "To ya yi kyau haka." Kallon Khadija ya ce, "Me yasa za ki zo min cikin apartment ɗina ba tare da kin tambayi izini ba, ba ki sanar da ni ba? Ai ke ma ba so kike a shiga naki ba malama." Wani kallo ta yi masa ta miƙe ta fice daga falon. Har yamma tana ta zuba ido ta ga shigowarsa amma shiru ta rasa yadda za ta yi. Nani ta tura ta ɗauko su wai za su yi wanka. Ba ɗau lokaci ba Nani ta dawo ta ce, "Kin ji wai sun yi wankan." Shiru Khadija ta yi don ta rasa abin cewa. Tana kicin tana girkin dinner ne. Ta hango yaran a waje a gun da yake zama ya karatu da alama tare suka fito ya koma ciki. Don ta ga littattafansa da glass ɗin shi a ajiye. Ƙofa ta buɗe da sauri ta fito tana musu wani kallo ta yi musu alamar da su zo su shiga ciki. Tahowa suka yi ta shigar da su kicin gaba ɗaya sannan ta shiga ita ma ta kulle tana hararsu. Tahowa suka yi ta shigar da su kicin gaba ɗayansu sannan ta shiga ita ma za ta kulle tana hararsu. Shirin ne ya nuna mata wayar hannunsa a hankali ya ce, "Antina shi ne." Ƙwacewa ta yi ta ce, "Maza ku wuce ɗaki, ba na son kaninku a falo." Cikin bin umarni ne suka wuce kamar yadda ta ce, ta buɗe ƙofar ta fita don ajiye masa wayar shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Nur Alhayat, wanda marubuciya Khalisat Haidar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya Hamisu Breaker su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels a kodayaushe domin nishaɗinku. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ya kamata su danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai kodayaushe da zarar an ɗora shi. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa a kodayaushe da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.